Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani irin ƙara Nabiha ta saki, ta zube ƙasa sumammiya, da gudu suka nufe ta bakunansu ɗauke da salati. Anty Sa'a ce ta ɗaga ta tana jijjiga ta amma ko gezau. Kafin su farga tuni jini ya gama wanke ta. A matuƙar ruɗe Anty Sa'a ta ɗaga ta ta yi waje da ita tana kiran dakta. Suna fita emergency suka nufa da ita, aka fara ba ta taimakon gaggawa. Ganin za ta iya mutuwa ne ya sa dole sai dai a yi mata CS, ya sanar wa su Papa. A take ya sa hannu aka shiga da ita. A can kuwa suna zumar sun tasa Taufik a gaba suna rizgar kuka kamar ransu zai fita. Gaba ɗaya sun fice a hayyacinsu. Sweetie wani irin jiri ne ya ɗebe ta ta zube ƙasa ba shiri. Aka ba ta gado, gwajin farko ya nuna jinin ta yi mugun hawa. Duk dauriyar Fafa sai da ya fashe da wani matsanancin kuka, tuni duniya ta samu labarin mutuwar Minista Taufik. Gaba ɗaya addu'a yake sha ta kowane ɓangare, mutane da yawa sun yi kukan rashinsa. Shugaban ƙasa da sauran 'yan siyasa sun jima da halartar, hakan ya sa aka ɗauke shi domin a je a masa sutura. Shugaban ƙasa ya so a kai shi gidansa amma Papa ya ce a kai shi gidansa inda suke zaune da matarsa. Hakan kuwa aka yi, ba ɓata lokaci aka yi masa wanka aka sallace shi inda ya samu ɗimbin al'umma, wanda wasu daga ƙasashe da dama suka zo don yi masa sallah. Ya Said ma ya zo, duk wani musulmi na gari matuƙar ya samu wannan jama'a to babu shakka ya rabauta duniya da lahira. Haka aka ɗunguma wajen kai sa gidan shi na gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanka Taufik. Cikin ikon Allah an yi wa Nabiha tiyata, an cire babies guda biyu. Na farko namiji wanda yake matuƙar kama da Taufik, na biyun kuma mace wacce take kama da mahaifiyarta sak. Gyara su aka yi inda mahaifiyarsu ke kwance ko motsi ba ta yi. Ko da aka miƙa wa su Sweetie yaran, rungume su ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Ji ta yi tamkar Taufik ta rungume a ƙirjinta, wani son yaran da ƙaunarsu ya dabaibaye mata zuciya. Gaba ɗaya gida suka tafi don tuni gidan ya cika, Anty Sa'a aka bari domin har lokacin Nabiha ba ta farka ba. Da misalin ƙarfe 8 na dare Nabiha ta farka da wani irin ƙara. Da sauri Anty Sa'a ta yi kanta ta riƙe ta tana kiran sunanta, Nabiha, Nabiha. Cikin kuka Nabiha ta ce, Mummy, don Allah kar ki ce min Abban ɗina ya rasu. Don girman Allah ki ƙaryata min wannan al'amari, wallahi ba zan iya rayuwa babu shi ba. Mummy shi ne farin cikina, shi ne rayuwata, Mummy. Rungume ta Anty Sa'a ta tana kuka ta ce, Nabiha, haƙuri za mu yi, wanda ya fi mu son shi ya karɓi abin shi. Ba mu da tsimi ko dabara haka hana faruwar hakan, addu'a za mu bi shi da shi, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama. Wani irin kuka ta kuma saki mai sauti, ba ta jin zafin ɗinkin da aka mata. Bare tunawa da inda cikinta ya tafi, gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Ido kawai ta zuba wa Momi ta kasa cewa uffan, sai hawaye da yake sintiri a idanunta. Sun gaza tsayuwa, ita kanta ba ta buƙatar tsayuwar take ba. A hankali ta sauka ta ɗauki mayafinta, Momi ta ce, lafiya Nabiha? Cikin wani irin sanyin murya ta ce, Momi, mu tafi gida don girman Allah. Dakta ne ya shigo zai gwada ta amma sam Nabiha ta ƙi, fur ta ce ita sam sai dai su tafi gida. In mutuwa ce ma ta mutu, don ta tabbatar matuƙar Abuwan baya duniya to tabbas ita ma ba za ta rayu ba. Dole dakta ya sallame su. Zai na zuwa gida duba ta, jiri na ɗibar ta haka ta fita tana kama bango. Ba ta da wani buri illa ta ganta a gida ko za ta ga Abban ɗinta. Don ba ta yarda da abin da Momi ta sanar da ita ba na cewar Taufik ya mutu ba. Tafiya suke zuciyarta na wani irin bugawa kamar zai faɗo, bata ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da ta hango ƙofar gidansu cike da dubban jama'a. Wanda duk gulmarka ba za ka iya ƙiyaste su ba bare kuma ka iya ƙirga su tsabar yawansu. Da ƙyar direba ya samu ya isa da su cikin gidan. Nan ma mata ne tuni ganinta da kuma jinta ya ɗauke, Momi ce ta fito da yaran a hannunta sannan ta miƙa wa Samha wacce fitowarta kenan macen. Sannan ta buɗe wa Nabiha wacce take zaune kamar an sassaƙa ta. Hannunta Momi ta kama ta fito da ita, idanu kawai take zuba wa ɗimbin jama'ar. Tana bin bayan Momi. Mutane da yawa suna tausaya mata matuƙa, don bayan iyayensa ita ce ta biyu wacce za su fi jin zafin mutuwarsa. Bin Momi take amma bata san inda take jefa ƙafarta ba duk da sannun da ake jera mata.
Amma uffan ta kasa furtawa, sai dai ido kawai da take bin su da shi. Ɗakin ta Momi ta kai ta, gadonta ta hau ta fara kallon ɗakin da ya zame mata tamkar sabo. Yanzu ta ƙara tabbatarwa tabbas Taufik babu shi a duniya. Zama ta yi ta yi zugum, sai ido kawai. Sweetie ce ta kawo mata farfesu. Amma ko kallo bai ishe ta ba balle ta iya kai bakinta. Babu magiyar da Sweetie bata mata ba, duk da ita ma ƙarfin hali ne kawai, amma sam Nabiha ta ƙi ci. Har dare haka ta wuni ba in ba in bare kuma abinci, sai hawayen da suke sintiri a idanunta. Baƙin cikinta ɗaya ba za ta iya sallah ba. Da kwana za ta yi tana sallah domin ta roƙa wa Abban ɗinta gafara a wajen Allah. Amma a haka ma tana yi cikin zuciyarta, a haka ta kwana ita kaɗai. Dan yaranta suna wajen Sweetie, har yanzu ba ta yi ido biyu da su ba. Idonta biyu ta kwana, sam babu bacci a idanunta. Washe gari da safe Mummy ta kawo mata yaran, an musu wanka sai baza ƙamshi suke, karɓar su tai ta zuba musu idanu. Musamman ma namijin da ba shi da maraba da Abuwan ɗinta. Wasu hawaye masu ƙuna ne suka fara zubo mata, a zuciya take faɗin, "Abuwan, me yasa za ka tafi ka bar ni? Bayan mun tsara yadda za mu rayu cikin 'ya'yanmu. Abuwan, ba haka ƙauna take ba. Allah Ubangiji ka ɗauki ranmu ne da 'ya'yanmu. Mu je mu samu Abuwan domin wannan duniyar ba komai a cikinta." Wani kuka ta saki, Sweetie na rarrashinta tana goge hawaye a ɓoye, sai da ta gama shayar da yaran sannan Sweetie ta kawo mata farfesu. Sai da ta tasa ta da gaske sannan ta ci, ta sha tea da wayo aka saka maganin bacci a cikin farfesun saboda Sweetie ta san jiya ba ta yi bacci ba. Dan sawunta kusan uku tana duba ta, ba jimawa bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Duk da bata tsammaci hakan ba. Ɗauke yaran Sweetie ta tafi da su, ta gyara mata kwanciya, ta kashe mata wuta, sannan ta ja mata ƙofa. Jama'a da yawa sun cika gidan maƙil, haka waje ma babu masaka tsinke. Tun daga kan masu mulki a haka aka yi sadakar uku aka fara watsewa. Ya zamana saura ƙalilan ne. Tuni Baba ya yi wa yaran huɗuba, namijin sunan mahaifinsa, macen ma sunan mahaifiyarta. Hakan ya yi wa kowa daɗi duk da suna cikin yanayi mara daɗi. Junior Taufik da Little Biha. Nabiha bayan sati ɗaya. Nabiha har yanzu ba ta in ba ta kullum tana ƙunshe a ɗaki. Ba ta da wani aiki sai tunanin Abban ɗinta, a kullum gani take kamar zai dawo gare ta. Sam ba ta ƙaunar abin da zai zo ya katse mata tunaninsa. Su Junior Taufik a 'yan kwanakin sun ƙara girma. Shugaban ƙasa da kansa ya aiko da shanaye aka yanka wa yaran tare da raɗin suna, duk da ba a yi taro ba. Amma sun sha kuɗi, sutura kamar za a buɗe katafaren shago. Daga mahaifiyarsa har su kansu. Gaba ɗaya dangi sun fawwala wa Allah lamarinsa, sun ɗauki dangana a kan rashin Taufik. Sai dai duk wani minti yana tasowa a zuciyarsu. Manta shi abu ne mai wuya a zuciyarsu, hatta masu gadin gidansu sun yi kuka kamar ransu zai fita domin sun san sun yi rashin ubangida na gari. Zaune take a ɗaki ta ƙura wa yaranta idanu da suke ta wutsul-wutsul a kan gado. Ji ta yi murmushi mai haɗe da kuka ya kuɓuce mata. Tunani da maganar da Taufik ya faɗa mata, "Baby, na tanadar mana wani rayuwa mai cike da farin ciki fiye da wanda muke a yanzu. A duk lokacin da Allah ya sauke ki lafiya tare da mu, ya sauke ki lafiya tare za mu raini yaranmu, mu ba su tarbiyyar da al'umma za su yi alfahari da su. Za mu ba su kulawar da kaf faɗin duniya babu wanda ya ba wa ‘ya'yansa kwatankwacin wanda za mu ba su. Sai dai kafin ki yaye wanda kika haifa, zan ɗirka miki wani. Sai mu raine su tare, kin ji baby?" Zumburo baki ta gaba cike da zallar shagwaɓa kamar yadda ta masa a lokacin da suke tare. Ta ce, "Mm, Abuwan. Ni dai gaskiya sai na yaye sannan in ɗauki wani. Ka ji Abuwan?" Sweetie da shigowarta kenan duba su ta yi tana wannan. Sweetie da shigowarta kenan ɗan duba su ta yi ta tada su tana wannan abun. Tana yi wannan tunanin ga wani hawaye masu matuƙar zafi ne suka zubo mata. Da sauri ta juya ta bar ɗakin. Firgigit Nabiha ta dawo daga duniyar da ta yi nisa, jin kamar motsin mutum ya fita. Wasu hawaye ne suka zubo mata masu matuƙar ƙuna. Rungumar yaranta ta yi, a tare suka saki wani irin kuka mai matuƙar tsuma zuciyar mai sauraro. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum tana ɗaki ita da yaranta. Ranar da Taufik ya cika kwana 40, a lokacin ne gaba ɗaya ahalin gidan sai da mutuwarsa ta dawo musu sabo, musamman Nabiha, wadda ta ƙara ji duniyar ta yi mata zafi matuƙa.
A washegari ta shiga takaba, kullum cikin karatu take da addu'o'i ga abuwan ɗinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi masa sauka, haka aka yi ta gurgurawa har ta fita takaba. A ranar da ta fita, ta yi nadamar da ma bata fita ba. Duk rashin daɗin zaman takaba, amma a yau saboda babu abuwan ɗinta, ta gwammace ta kasance cikin takabar. Washegari gaba ɗaya suka ɗunguma Kedi domin dama saboda ita suke nan ɗakin da aka gyara mata. Yaran kuma suna ɗakin Sweetie, shan nono ne kawai yake kawo su. Su ma a 'yan watannin sun yi wayo sosai, kyansu sai ƙara fitowa yake. Ga farin jini da Allah ya musu, kowa ƙaunar yaran yake. Zaune take a ɗaki ta zuba ruwan tagumi, Baba ne ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Da sauri ta ɗago tare da amsa masa, zama ya yi a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin cike da kulawa yake kallon ta. Gyaran murya ya yi kana ya ce, Nabiha, zaman kaɗaicin da kike yi ya isa haka, shin kina fushi da hukuncin Allah ne? Da sauri ta girgiza kai, hawaye na taruwa a idanunta. Murmushin ƙarfin hali ya yi kana ya ce, in har ba kya fushi da hukuncin Allah, ya kamata a ce kin ɗauki dangana, ki bi shi da addu'a. Wannan abin da kike ba zai taɓa dawowa da shi ba. Ya tafi, ya bar mu kenan har abada, don haka ki fawwala wa Allah komai, ki ci gaba da masa addu'a kamar yadda kika saba. Don yanzu shi ne abin da yake buƙata daga gare ki da mu baki ɗaya. Cike da hikima da kulawa da kalamai masu daɗi ya ci gaba da kwantar mata da hankali har ta samu ta saki. Sannan ya kamo hannunta suka fito falo inda gaba ɗaya suke zaune. Zama ta yi cikin su Ka'ab ne ya ce, Anti Nabiha, ke ma za ki je wajen shan ice cream? Yanzun ya Sayid zai kai mu. Murmushi ta tare da jawo shi jikinta ta ce, in har kana so mu je ai sai mu je ko Ka'ab ɗina. Gaba ɗaya sun ji daɗin hakan, hakan ya sa gaba ɗaya suka rankaya suka tafi. A domin su samar mata da farin cikin da su kansu baki ɗaya. Tunda suka fita duk wani motsin da ta yi ya Sayid yana kallon ta. Gaba ɗaya ya kasa ɗauke ido a kanta, haka ma Jawad. Sun ziyarci wajen wasanni da dama tun bata saki ba har ta saki gaba ɗaya a wannan ranar. Gaba ɗaya sun shiga farin cikin da suka jima ba su shiga ba. Sallah ce kawai yake tada su, sai magariba suka dawo gida duk a gajiye. Kowa ya nufi ɗakin shi. Bayan shekara ɗaya, Nabiha yanzu ta saki sosai musamman da ya Sayid yake zuwa a kullum domin ɗebe mata kewa. Kun san shi gwanin barkwanci, hakan ya sa take matuƙar samun nutsuwa. Sam Jawad baya jin daɗin zuwan da ya Sayid yake wajenta. Shirye-shirye aka fara na auren Huda da kuma Samha da Nazmar, inda Huda za ta auri wani Abdulhakim, Samha kuma ita da Nazmar. Ba yadda bai yi ba akan Jawad ya fitar da mata amma sam ya ƙi. Yanzu auren saura wata ɗaya kenan. Kamar kullum zaune suke ita da ya Sayid yana ba ta labari sai dariya take. Juyowa ya yi ya fuskance ta da kyau. Sannan ya ce, Nabiha, ina so mu yi magana da ke amma kuma ina tsoron amsar da zai fito daga bakinki. Gabanta ne ya faɗi cikin dauriya da son kautar da maganar ta ce, ya Sayid, to ba sai kawai ka haƙura da maganar ba tunda tsoro kake ji. Ta faɗa tana ‘yar dariya da bai kai zuci ba. Dariya shi ma ya sannan ya ce, ai dai sai ki ƙarfafa min gwiwa ba wai ki sare min ba. Nabiha, ina son ki, ina ƙaunar ki kuma a shirye nake na ba ku kulawar da ta dace daga ke har su Jiniyo. Zan sa ku farin ciki zan. Rayuwar su Amatullah da angonta na tafiya yadda ya kamata domin suna ba wa junansu kulawa tare da tattali da ƙauna. Watansu 5 Abba da Nabiha suka tafi garinsu. Yana zuwa aka haɗa shi da hukuma domin daman ya sanar musu da komai tun kafin ya zo. Direct gidan suka nufa. Mai gadi ne ya buɗe musu, ganin Amatullah cike da matuƙar mamaki yake kallon ta. Ganin sauyawar da ta yi, ta yi wani ƙiba ta ƙara kyau. Shigowa suka yi, Amatullah ce ta fara shiga falon, zaune suke gaba ɗaya kamar yadda suka saba. Sai dai kallo ɗaya za ka musu ka fahimci suna cikin ƙunci na talauci domin kuɗin da suke facaka da shi ya ƙare. Babu kuma takardun kadarorin, sun yi neman duniya har sun gaji. Da sallama a bakin da ta shiga ciki da mamaki suke kallon ta, jin muryar wacce ba su taɓa tsammani ba. A guje Sadiq ya taso yana ga abar ƙaunata ta dawo yau sai kwanan hotel wayyo daɗi. Ya faɗa yana tsalle kamar wani zautacce, yanzu ya zama asalin ɗan shaye-shaye, ga sata ga iskanci duk ya rine. Ya yi baƙi ya rame.
Baffa Jibo ne ya ce, "Alhamdulillah, ga arzikinmu ya dawo. Ke dan ubanki zo ki bani takardun kadarorin nan, sannan ki juyo inda kika fito. Shegiya gantalalliya. Sannu shege gantalalle. Jikar tawa kake zagi haka?" Da sauri suka ɗago jin abin da wani wanda ba su sani ba yake faɗa, sakin baki suka yi ganin wanda yake gabansu, domin babu wanda bai san shi ba. In ma baka taɓa ganinsa a zahiri ba, ka gan shi a TV ko a jarida. Mamaki ne ya kama su Baffa Gambo ya ce, "Kamar ya jikarka?" A fusace Abba ya ce, "Kamar yadda in muka je kotu za ka yi bayani. ACP, ku shigo, ga su nan gaba ɗaya ku tarkata su har matan." Wani ihu Maman Marka ta zuba za ta kwasa a ɗari tana, "Wayyo Allahnmu, wannan wace irin baƙar rana ce, ga ci ga kwanan yunwa. Don Allah ku rabu da mu da iya yunwar da muke ji, ku tafi da mazan. Dama sun fi mu ƙarko. Kai jama'a, zalunci bai yi ba a rayuwa." Yo ina zalunci ya yi kuwa Marka, tun da ga ƙarshen mu nan za a kulle mu da yunwa a cikinmu. Wayyo ni Baraka. Haka suka yi ta iface-iface. Sadiq kuwa baƙin cikin shi ɗaya na ganin Amatullah bai ɗanɗana ta ba. Ya so a ce yau kwana zai yi. Baƙin cikin shi kenan. Gaba ɗaya aka tafi da su, babu wanda aka bari, har 'yan matan aka kulle, sai da aka musu jina-jina tuni kamanninsu ya sauya. Mata iyayen tsoro gaba ɗaya sun yi nadamar gallazawa Amatullah da suka yi, domin ba su yi tunanin akan kisan iyayenta aka kama su ba. Haka su Baffa Jibo ma shi ya sa abin bai ɗaɗa su da ƙasa ba, don sun san in shi ne ma ba ta da wata hujjar da za ta tabbatar da kotu su suka kashe mata mahaifa. Su kansu waɗanda suka kashe sun ma su ma sun aika su lahira sakamakon tsoron kar su tona musu asiri, domin kuɗi kawai suke karɓa a wajensu suna musu barazana. Hakan ya sa Baffa Jibo suka gayyato su har gida suka sa musu guba a abinci, gaba ɗaya suka mutu. Hakan ya sa suka tabbatar babu wani mai hujjar da zai tabbatar da su ne suka kashe iyayen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.